الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد داري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Muna magana har yanzu a cikin Rimahu. Yau zaman mu zai zamo na 51 kenan. Jiya mun taɓa dai, har yanzu karatun da bai tsaya a lokaci kamar yadda muke nufi ba, amma tsoron kar mu watsar ne ga baki ɗaya mu shagala kar mu komo kan karatun, shi yasa wasu abubuwan har yanzu ana ƙoƙarin halale su ne. Insha Allah, Allah ya taimake mu. Ma'ana ko ɗan kaɗan ne dai a samu a yi, ya fi ba a yi ba, don yana watakila zai amfanar. Muna kun fatan Allah ya amfanar albarkan sayyidul wujudi. Muna tahlilin mutum ya zamo malami, ko mutum ya zamo malami sifa ce ta Allah, wanda wannan sifa yana daga cikin asharafu sifati, wato siffan Allah ne, amma mutum yana iya samun wannan. Akwai siffofi na Ubangiji da yawa wanda Allah yake ba mutane, amma babu kaman ilimu, shine alimu, ilimu ka samu. Wamnaha yana daga ciki hubbud duniya, son duniya, allazi yasuddu ba'dul jahalati, wanda yake toshe shashin jahilai wa ulama usu'i da malaman munanan malamai, wace ulama usu'i kenan, wato jahilai da ulama usu'i, anin nuhudi ila musahibihi ko musahabatul ulama ila akhirati ne, wato mummunan ko in ce son duniya shi yake sa jahili da malaman su, malaman duniya masu neman duniya, yake sa su ba sa zabura zuwa ga musahaba da malaman lahira. Su malaman lahira ba irin malaman duniya ba ne, suna da matsayinsu daban. Al-mutaballi'ina bil ulumi, wanda suka cika da ilimai, wal asara wasarariha, da sirrorinta, wadda ƙa'iƙiha, da siraran masailu, duk sun sani malaman lahira kenan. Bal yazhaduhum fil ilmi, wannan ma yana sa su guji duniya su wayannan malaman. Allahumma ja'alna minhum. Wa yasudduhum, su kuma bal yazhadahum fil ilmi, yana nesantar da su ga barin ilimin, wato neman zama da malaman duniya ko duniya da zama da malaman su'u yana nesantar da mutum ga barin zuhudu.
Wa yasudduhum an ta'limi, kuma yana hana su neman sani. Ne za su zamo ƙaramin sani ƙuƙumi. Mutum bai san abu ba, amma yana da'awan wasu abubuwa, yana ganin cewa ya kai matsala, musamman a halinmu da muke ciki a yanzu. Musamman akwai malami Abu Hafsin ibn Shahin. Abu Hafsin ibn Shahin malami ne, garnaƙaƙin malami a duniya, wanda har yanzu ba a taɓa samun mutumin da yi tafsiri irin nashi ba. Domin ya rubuta littattafai 360. Littafi 360, daga ciki guda biyu ya rubuta tafsirin Alƙur'ani mujalladi 1000. Sannan ya rubuta musannad nashi, musannad nashi ya rubuta mujalla 1600. Wannan biyu kenan. To sai dai ka sa littattafan a laburari, watakila ka kalla, Allah ya baka ladan. Ato to mujalladi 1000, sai ka tambaya wani lokaci ya yi mujalladi 1000, wani lokaci ya yi. Musnad nasa ya rubuta mujalladi 1600, kuma littafin da ya rubuta 360.
Taimakon Allah ya zuci.
Kaga taimakon Allah ya zo. Wani shi a iya tunaninsa ba yadda za a yi haka ya faru, ba zai yadda ba, musamman 'yan izala. Kaman Rabi'atul Adawiyya, duk ranar duniya tana nafila raka 1000 ne. Har malamansu ba su yadda ba.
Ba rage musu ba.
Yaya za a yi a ce an sami an yi nasara?
An yi nasara wajen ne ya ɓace min.
Alhamdulillah. Ya shiga duhu, gaskiya ne.
Eh, insha
Allah ya sa albarka. Sai na zo.
Alhamdulillah.
Kai to, ya za a yi a ce mace ta yi nafila raka 1000?
Mace ta yi
Ka gani, sai wani yake cewa an ma za a yi haka, to ai in ma za a yi haka, to ai ba ta samu huluri ba. Nafisatu Saliha raka 600 take. Kaga a mata, wayannan a mata ne. Sai da ta yi sauka 6,000 da wani abu a cikin kabarinta kafin a binne ta, saukan Alƙur'ani. Imamu Shafi'i, a dalilinta ne Imamu Shafi'i ya ce idan ya rasu ita ta masalla.
Sai kuma ta riga shi.
Ba ta rasu ba, ba ta eh, sai ya ce, sai ta ce ba za ta samu daman yin sallah ba, amma Shehu Yaqubu shine imamin jami'ar Azhar a lokacin, ya ce shi ya masa sallah, amma in ya masa sallan a zo a wuce da gawan ta ƙofar gidanta ya ishe shi.
Allah ba.
Irin wannan. Akwai Ibn Sina'a, Ammar Gori, da daddare kafin gari ya waye haddace Alƙur'ani. Kowa ya san daga Fatiha sai Falakin Nasi ya sani. Ba abin da ya sani sai aka margori. Daga dare kafin gari ya waye ya haddace Alƙur'ani.
Malamin Shehu Tijjani Alhamwi shi ma da dare kafin gari ya waye ya haddace Alƙur'ani, kuma bi riwayati Warshin. Wannan sai mutum ya ce ya kai gashi a nan ga irin wayannan waƙe da suka faru. Ni na je wajen wanda yake rubuta Alƙur'ani, na gan shi, na ziyarce shi a minti 3 a Kano. Shehu Dahiru ya je, akwai abokina Shehu Malam Kawu ya bani ƙur'anin ma wanda ya rubuta na hannunsa, na karanta Alƙur'ani ni kuma rubutunsa ne, a minti 3 yake rubuta Alƙur'ani. To nan ta ya wani irin ilimi, ta yaya mutum yake abu? Ga na faɗa, Shehu Tijjani Zangon Bare-bari, littafin da ya haddace a ƙirjinsa sai da ya karya gidan sama. Lokacin da aka kai littafin aka zo ba su a labirari, Shehu Lawan ya gaya mun su huɗu aka sa ko su uku, sai da suka yi wata 3 suna rubuta sunan littafin kawai, wata 3. Amma littafi 900,000 aka samu. Wa'innan su ne fa yanzu ake ce musu jahilai. Saboda haka akwai wasa. An shiga cikin hanyar da ba za a iya bullowa ba. Abubuwan ya fi ƙarfin hankali. Wayannan su ne almutaballi'ina bil ulumi wa asrariha wa daqa'iqiha, ulama'ul akhirati kenan. Allah ya ba mu zama da su. Wai ragabahum fid duniya, suna kwaɗayin duniya. Wai sarrifin amma siwaha, ana sarrafar da su, su kuma amma siwaha ga abin da ba duniyan ba. Watan sarrifu himmatum, su kuma suna sarrafa himmansu bizalika da tuna Allah ila jam'i mata'iha, su kuma suna sarrafa himmansu bizalika da son duniya ila jam'i mata'iha, dan tara abin da ke ciki. Min tazwijin nisa'i, yin aure, wa muqarantil asbabi, da muqarana kai gidan mai ɗinka nawa, motocinka nawa, abokananka wa ka sani, shine muqarantul asbab. Iktisabul amwal, tara dukiyoyi, wa yurisu ma zukira, yana gadar da abin da aka ambatar. Hubbur rahati, son, wa yurisu abin da zai gadar ma zukira, abin da maka ambata, shine hubbur rahati, son hutu, wa taksirul manami, da yawan bacci. Wa minha, daga ciki, faqadul mashayikhi, rashin shehanai, alladhina tabakharu fi ilmi shari'a, tabaharu fi ilmi shari'ati, wanda suka zamo kogi ne a cikin ɓangaren ilimin shari'a. Wa alimu ma'aquliha, sun san ma'aqulinta, wa manduqiha, da manduƙinta, wa mafhumiha, da mafhuminta, wa hasiha, da khasin ilimin, wa ammiha, da amminsa, wa mutlaqiha, da mutlaƙinta, wa muqayyidiha, da muqayyidinsa ta, wa nassaha, da nassinta, wa zahiriha, da mabayyininta, wa mubayyinaha, da maɓoyinta, wa mujmalaha, da jumlata, wa mushtarakaha, da wanda aka haɗa, wa nasikhuha, da nasihinta, wa mansukhiha, da kuma wanda aka soke.
Wannan shine ababul ulumi, dole sai an samu guda 10. A ɓangare ɗaya fa kenan, a ɓangaren shari'a. To, wata bakharu fi lugatul arabi, kuma sun zamo kogi a cikin lugar larabci, nahawan kamar ɓangaren nahawu, wata sarifan da ɓangaren tasrifi, wa ishtiqaqan da ɓangaren wannan mushtaqun ne min fa'ala yaf'alu, kamar a ce ja'a yaji'u misali, irin ishtiqaqi akwai asma'ul mushtaqun, an tsago shi daga waje kaza ne, duk gurin da ka gan shi, kamar ƙarin istabsara da basara, kaman ga sunan dai da yawa suna nan, abin da aka yanko shi. Akwai kuma abubuwan da aka yi mar ƙari wanda ake gane shi ta ɓangaren tasarrufi, misali a ce haraja, a ce da haraja, misali akwai ƙari da alif, akwai ƙari da harafai biyu, akwai ƙari da harafai guda uku, akwai ƙari da tad'ifi da shadda mai ma'ana haka a cikin harafi ɗaya ne, in aka cire shi sunan shi zahaba, sai ya zahabu, sa'a zahabu bihi, misali irin wa'innan abubuwan ga sunan dai suna nan da yawa. Wata baharu fi ulumil balagati, sun zamo kogi a ilimin balaga. Arfu mujaziha, hatta arafu mujaziha, hatta ne ba hatara ba, hatta arafu majazatiha, har a san menene mujazinta, wa isti'aratiha da isti'aranta, wa kinayatiha da kinayata, wa mahasanatiha da mahasananta, wa gairi zalika da wannan wannan. Wata baharu ko suka zama kuma kogi fi ilimin tasawuf, a ilimin tasawuf, tahalluqan wa tahaqquqan, tahalluqan tahalluqi, wa tahaqquqan da tahaqquqi. Wata baharu fi ulumil hadisi, kuma su zamo kogi ne a cikin ilimin hadisi, wa fi ulumin tafsiri, da cikin ilimin tafsiri, ila gairi ma zukira min al'ulum, daga cikin zuwa ga wasu wayannan abin da aka ambata, allati la nadilu bi zikriha, ba za mu yawaita mu faɗa maka kaza kaza ba. Wannan malamai kenan yanda suke tafiya. Wai za fa kadal mashayikh, idan aka rasa shehanai mutabaharuna, wanda ba su zamo kogi a cikin wannan alkummalu kamilai ba, fi martabatul ilimi, daga cikin martaban ilimi, min baladin, daga gari, au ardin, ko ƙasa, zanna ba'dhu man la qadama lahu al-ilm annahu min al-ulama'i. In aka rasa su, to jahili sai tsamani shine malami, saboda ba wa'innan. Eh, irin wa'innan ba sa nan. A Shehu Ɗahiru, Allah ya ƙara masa tsawon rai da albarka. Ina jin sai da ya shekara 36 yana research na tafsirin Alƙur'ani. 36 yana research. Amma sai ga wanda bai kai komin komi ba wai yake kiransa da jahili. Kaga ai wannan walaganci ne. Ba a haife ka ba ma ana research na ɓangare ɗaya. Ya ko ba komai, ya ce an masa interview na jin a Nijar ne. Ya ce alhamdulillahi, na ji malamai suna cewa na san karatun ƙur'ani.
Na ji malamai suna cewa na san karatun ƙur'ani, na ji ana magana na akan ɓangaren tafsiri. Ya ce to amma kamar in ba na mance ba, abin da na fi sani ilimin tasawuf. Kaga duk wayannan abin da yake faɗan, abin da ya fi sani ilimin tasawuf. To wayannan ɓangaren da baka da hannu ma a kai, kai baka san ma me aka yi, ya aka yi aka tsaro abin ba, amma kai Allah ya kiyaye. Dan izala yana da tsaurin ido, wallahi Allah ya kiyaye. Eh, wazanna ba'd man la qadama lahu al-ilm annahu min al-ulama. Idan mutum aka rasa irin wayannan malaman, to shikenan sai mutum ya yi zaton su ne malaman. Eh, sai su fito a cewa su ne malaman. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Shoman Lawan yake gaya mu, yake cewa Shoman Tijjani Zangon Bare-bari yana gaya masu, ba shi kadai ba. Idan Shomala Abdullahi alƙalin Shandam na Jos, idan ya rubuta wasiƙa zuwa wajen Shoman Tijjani, sai Shoman Tijjani yake cewa ka ga wa'inda saboda ba sa nan ne muka zamo malamai. Kaga ko ba komai ana nuna maka ga wani. Saboda haka Shoman Lawan ya dawo, sai da ya zo wajen Malam alƙalin Shandam yana maimaita Mukhtasar Khalil a hannunsa. Har Malam Abdullahi alƙalin Shandam ya koma ga Allah, Shoman Lawan yana karatu a hannunsa. Alhalin Shoman Lawan yana karanta muƙama kaman ruwan sha. Mu ne muke jan muƙaman, shi yana zaune ne ba muƙaman a hannunsa. Wanda kuma sanin muƙama kaman a cikin kashin larabci, to mutum ya samu kashi huɗu, ɗaya daga cikin kashi huɗu na larabci, Muƙamatul Hariri. Amma Shehu Malam haka yake karanta ta. Ni ya karantar da ni baya duba ta. Har abin ne sai mutum kaga yana jan baki ana jansa, amma yana ganin cewa shi ne malami. Malamanmu Allah ya ƙara musu albarka, kuma Allah ya ba mu albarkacinsu. Mun zauna da su, mun kuma gode, ba mu yi karatun ba amma akwai soyayya. Muna son su kuma mun sallama musu. Eh. Kamar huwa shanu ba'du man nidda al-ilma, kamar lamarin sha'anin wanda yake da'awan ilimi min ahalil asari, irin mutanen zamaninsa shi ma yake faɗa. To balle mu kenan. Zamanin sa fa shekara 200 ne. A zamaninsa da yake magana shekara da Shehu Umar Futi ai shekara 200 ne. Domin ya rasu hijiran na jin tsakaninsa da ai ya rasu sai da Shehu Muhammad Bello ya rasu tukuna ya rasu. Muhammad Bello ya rasu ya bar duniya tukuna ya rasu, domin dalilin barinsa Sokoto kenan. Ha, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Yana cewa bayan bagi ya kamata fi zulmatil jahili, cikin duhun jahilci, fa yabqa fi zulmatil jahili, sai mutum ya wanzu a cikin duhun jahilci. Wa min hata shauqu ɗalibul ilimi, yana daga ciki shauƙin mai neman ilimi ila an yuqal, har a ce inna fulanan, wane hasala lahu kasira min al-ulum, ya tara ilimi mai yawa, fai kasiru darasahu, saboda darasinsa ya yawaita. Mun tashi mun ga gidajen da suke Zaria a gabanmu, mun ga gidan Malam na iya a gabanmu, ba mu yi karatu gabansa ba sai karatu wajen 'ya'yansa da almajiran 'ya'yansa. Malam na iya a zaurensa mun ga irin karatun da yake bayarwa, wanda a Zaria ba a samu malami da yake da almajirai masu yawa irin Malam na iya ba. Ɗan ɗarikan Tijjaniya ne. Ya rasu tun Aminu yana da rai. Tukunna Aminun ya rasu, tukuna sarki Idris ya hau kan mulki. Irin abin da ya raba na ilimai a kuma lokacin ilimin, kuma a cikin ilimin. A lokacin ilimin, a cikin ilimin. Sannan ya kai mu ce gidan shi Malam Abdulkadir Zaria. Kaga su Malam ɗan Sakanau ɗazu ne, duk almajiran wayan na biyu ne. Dama iliman kaman Kusfa, Anguwan Mele, ko in ce Anguwan Nufawa, Anguwan Mele, sai a limanci. Yanda gidan ya karantar a lokacin da ba wanda kuma ya karantar irin nashi, domin takaddumin da ya yi na karantarwa da lasifika ake karatun. Da lasifika, in masu jan karatun yana fasara, sai dai a faɗa matashi kawai a ja, saboda yawan ɗaliban da faɗinsu, sai dai a ce littafi kaza. In aka ja a tsaya, littafi kaza a tsaya, in aka fita sai an kai kusan azahar ana karatu. Tun daga asuba. Ɓangaren Shomala. Wannan shine Allah jikan shehi namu yake cewa Malam Harisu haka yake ce mu. Yace walaula ma saƙular rudunu, ba dan nauyi ya maka yawa ba, zan tura ka wajen Malam Usman na Babaju kai wata 3. Zan ɗauki nauyin gidanka. To gidan yana da ya a lokacin na da 'ya'ya 15. Yana cewa walola ma saƙunan rudunu, ba don nauyi ya maka yawa ba, to zan tura ka, ka je ka yi wata 2 kawai. Ana ganin mutum zai zama wani abu. Haka aka zauna ba yi karatun ba, amma Allah ya sanya albarka cikin karatun. To wayannan su ne abin da ake kira malamai. Kaman show wanda ya fi shuhura ya Shine ma nan Zaria shine malamin su Shehu Malam Yahuza, su Shehu Malam Abdulkadir, su Shehu duk wa'innan. Amma wai yanzu wai malamai wanda lokacin da yake da rai su Shehu Malam Maji Ishaqa, su Shehu Malam Yahuza, su Shehu Malam Abdulkadir Zaria, su Shehu Malam Na'iya, ba a ce musu shehu sai dai malam a zamaninsu. Eh, ba a ce musu. Ya zo zai koma ga Allah ya ce ba su tambaye shi ba. Haba. Wayannan fa su ne wanda ake ji da su a duniya. Wai ɗalibin min ma'alimihi ya nema wajen mai sanar da shi wa ustazi da malaminsa an yi da sahu ya karanta da shi fi majalisin wahidin, a majalisi guda ɗaya. Mislu ma yi da risu gairuhu, misalin yadda ke karantar da waninsa fi majalisin kasiratin, cikin majalisi masu yawa. Fa ya ta'aqaba nafsahu, sai ya uquba wa kansa wa shekhahu da malaminsa min gairi ɗa'ilin ya hasillahu, saboda abin da ba ɗa'ilin abu ne wanda yake sauka, wanda yake sauka masa. Wa minha, daga ciki tarku su'alil mashayikhi, kar mutum ya dinga tambayan shi hanai shine sai a ce me yasa izala ya tace a babu, ai ya kamata a dinga tambaya kawai, ai wannan ai kaza kaza mai kaza kaza, ai bai kamata a hana mutum kar ya tambaye shi hanai ba. Ba haka ba ne. Tambayan hawa uku ne manzo Allah ya nuna. Ya ce wa Juhaifa, salil ulama, malamai tambayan su ake. Washabal kubara, masu mulki abokantaka ake da su. Wahaladal hukama, masu hakimai su kuma muhalada ke dan a sani. Shi yasa hal atbiuka ala an tu'allimani mimma ulimta rushdan, hal atbiuka ala an tu'allimani mimma ulimta rushdan, qala innaka lan tastadi'a ma'i sabara. Ashe babin su ake ba, su magana ake yi, ko da za ka bi ni, fala tas'alni an shay'in, kar ka tambaye ni wani abu, hata udisa laka minhu zikira, sai in ni na gaya maka ga abin da nake nufi. Ashe ba kowa ne ake tambayansa ba. Akwai ɓangaren tambaya, akwai ɓangaren da ba a tambaya. Mazala ya riga nuna, saboda hadisin Juhaifa ya bayyana. To ashe in aka ce a tambayi malami, kowane malami za a faɗi. Za a faɗi. Wal farqu baina hazi wal afatu al'ula, farki tsakanin wannan Da wannan laifin na farko, an tilka ladhi la yasalu, wanda ba a tambaya, la yasalu illa ulama, ko illa ulama ul mazhaba imamu, malaman mazhaba tambaye limaminsa. Wa hazi fi lazi la yasalu, da wanda ba a tambaya mutlaqan baki ɗaya. Wai da arabta alfarqa, idan ka san farki tsakani, falam ka sani annahu la mani'u, babu abin da zai hana liman yadda ilma, ga mutumin da yake dawon ilimi, min su'alil ulama'i, a ce malami ya tambaye shi. Illal jahlu sarha, illal jahl sarahan, sai dai jahilci a bayyane. Li'annahu law kana min ulama'il mutalliyina, idan mutum malami ne mai itala'i, la alima, zai sani anna kasira minan nawazili, abubuwa wanda suke nazili, wal hawadisi, abubuwan da suka faru, la yujadu laha nassan, ba a cika samun nasi a kansa ba, ala ahkamiha, akan hukuncinta, fi mazhabi, a cikin mazhaba, aw yujadu laha nassan, ko kuma a samar masa nassi fi mazhabi, a cikin mazhaba, amma ba nassi, akwai nassi a mazhaba amma ba nassi a sunna. Walakinahu, sai dai shi la yutamadu alaihi, ba itimadi shi, ba itimadi da nassin mazhaba, eh, ba a itimadi shi. Nan ne ake gane karatu, dan akwai abin da za a zo mutum bai samu nasi a kai ba, eh, mutum bai samu nasi a kai ba, haka za a yi hukuncinsa. Eh, amma ina an samu nasi, to an san nasi ne. Eh, nasi daga Allah da manzala, bi mana Qur'anan wa hadisan. Amma nasi cikin mazhaba, za a ja maka nasi, an faɗa maka nassin, amma ana kallon abin kamar haka ne, ma'ana ijtihadi kenan. Likauni batilan, dan zai kasance ya baɗili ne, au da'ifan, ko kuma yana da rauni, imali shuzuzin, ko saboda shazi, aw li da'fin mudrikahu, ko saboda raunin riskansa, aw li mahalafati li usulu, ko kuma ya saba da usulu, aw li qawaidu, ko kuma ya saba da ƙa'ida, aw li ijma'u, ko ya saba da ijma'i. Ana samun haka, ka kawo nassi amma a mazhabance ka bi maganan malaminka ne, amma nassan ka kawo, amma kuma ba nassi ya kai. Aw yujadu laha nassan, ko kuma za a iya samun mata nassi yutamadu alaihi, wanda za a yi itimadi a kansa. Ko walakin na sai dai la qudratu ala tanawulihi, ba yi da iko wajen miƙawa min amakinihi, daga sasannai, imma li adami wujudil mulkati, ko saboda rashin samuwan mulki, wasu fahimi da mummunan fahimta, aw li qusuri itla'ihi, ko saboda takaitan itlayinsa, liqillati ma indahu, saboda ƙarancin abin da ke wajen sa, minan riwayati, na daga riwaya, wa dirayati, da sani, min dawawinil ulama'i, daga cikin abin da malamai suka dawwana, ka ummahatul mazahibi, kaman ummahatul mazahib, kaman mu ce a cikin almudawwana kenan, allati hiya almudawwana, wal Utbiyya, kaman Utbiyya, wa majmu'atu, da majmu'atu alwadiha, wa gairiha min kutubi ulama'il mazhabi, daga cikin ulama'ul mazhab. Kaga akwai mutunan, akwai matani, wa shuruhan, akwai kuma sharha, ka tafsiratul Lahami, kaman tafsira na Lahami, wa bayanun wa tahsilun, da bayanu da tahsilun, sunan littafi ne libin Rushidi, na ɗan Ibn Rushidi, wa jawahiru, Da Jawahiru na Ibn Shasin, duk wannan a mazhaban Malikiya ne. Wa nahawa, da makamancin wa'innan, min dawawinil fiqh, na daga diwanin fiqh. Fa kaifa yaz'amu, ya mutum zai riya, mallam yakun indahu, wanda ba wani abin da ke gurinsa, ila ba'dul muhtasarat. Kai kana magana akan muktasar ne, ina ce littafi muktasar ne, to takaicecce aka ce, takaicecce dan an kawo shi ne muktasar, an yanko shi ne. To kai baka samu ma cikakkun littafin ba, baka samu wani muktasar ɗin ba ma, to me za ka iya faɗa a cikin abin da aka ebo aka baka? Allah ke. Karisalati Ibnu Abi Zaidin, kamar risalan Ibnu Abi Zaid al-Qirawani, wanda ake ce masa Malikul Asgari. Wannan risalan har muktasar sharhar risala ne. Saboda abin da ya sa ya zama sharhan risala, ta risala ta riga su. Risala ta kai shekara 1100 da wani abu. Risala. Eh, ta kai shekara 1100 da wani abu. Kamar muktasar Shehu Khalil, kamar muktasar na Shehu Khalil, wato Fatul Hukami, kamar Tuhfatul Hukami wa qawanin Ibn Jazzi, kamar kanun na Ibn Jazzi, ma annaha, tare da ita, innama sanafa hal musannafa, wanda ya talifin ya yi tasnifinta, tasnifi daban, talifi daban. In an ce tasnifi, to mutum ne ya ɗauki alƙalaminsa, ba ya ciro a can ya ciro a can ba, tasnifi kenan. In aka ce talifi, ɗauko na nan, ɗauko na can, ɗauko na nan, ɗauko na nan a haɗa, shine talifi. Amma tasnifi ba talifi ba ne. Tasnifi abin da yake zuwa ne a ƙwaƙwalwar mutum shi kaɗai, wanda ya riga ya haddace, shine tasnifi. Kaman nazmu, waƙa wanda mutum yake fitowa da shi nasa na kansa. Akwai irin wayannan da yawa. Allah taimake mu. Liyabtadi biha talaba, saboda ɗalibai su koya, liyakunu tahsiluha, saboda a samu abin da ake nema, wa fahimul ma'ani, da fahimtar ma'anin ma fiha, abin da ke ciki, aunan lahum, wajen taimako ga ɗalibin, ala fathil babi, so buɗe ƙofa, alladhi yadkhuluna minhu, wanda za su shiga, ila ta'allum mudawwalati, ka nemi manyan mudawwalai, kal ummahatul kutubi, kaman ka fara daga Ahdari, Ashmawi, Qurdabi, Iziya, Risala misali, fad Askari, Muktasar. To me ya kamata? Sai a ce ka leƙa zuwa Mudawwana. To haka ake nufi. Kaga ayan buɗe ma ƙofa ne saboda ka je can. Na'am. Aw yakunu min ba'd ulama'il mazhab, ko ya kasance daga barin malaman mazhaba, wayan kulla malama yazkur fi tilkal muhtasaratin, duk abin da ba an bato ba a cikin wannan muhtasar din, indahu laysa min al mazahib, ya zamo kaman shi yana ganin ba a cikin mazhaba. Ba haka ba ne, sai an je an duba manya. Wa ma misal haza, Babu kama illa kaman qala laysa fi mazhab Malikun illa salat. Kamar mutum ya ce ai duk ba wani abu da yake cikin mazhabin Imam Maliku sai magana akan sallah. Li'anna al-Hadari, domin Hadari alim min ulama al-mazahib, malami ne daga cikin malaman masaba. Walau kana gairi salati fi mazhabin Malik la zakarahu, da ko wani abu a cikin da ya ambace shi. Eh, kama zakara salata, kamar ne ya ambaci sallah, au kamar ne kulu, kamar yadda suke fada, laysa fi mazhabi illa salatu wa zakatu wa sawmul hajji. Ai babu wani abu da ke cikin mazhabin Maliku banda sallah da zakka da azumi da haji. La ina Ibnu Ashir, Ibnu Ashir ya ce ma zikira fi manzumati, abin da aka ambata cikin manzumansa al-Murshid Lumi'in, illa hazil mazkurat, sai wannan abin da aka ambata. Au kaman ya ƙulu, kaman yana cewa kullu man lam yazkur fil ajurumiyati, duk abin da ba a ambata a cikin Ajuruma ba, wa fi khulasati Ibn Malikin, da khulasa na Ibn Maliki, laysa min ilmin nahwi, ba cikin ilimin nahwi yake ba, kaman mutum ya faɗa haka ne. Au kaman ya ƙulu, kaman wanda yake cewa kullu man yazkar man lam yuzkar fi Arba'in Nawawi, duk abin da ba ambata a cikin Arba'un Nawawi ba, laysa min hadisi, ba cikin hadisi. Kaga jahilci ya bayyana. Eh, au kaman ya ƙulu, kaman wanda ya ce kullum man lam yazkur fi Hakim al-Atayya, duk wanda aka yi magana Hikamul Atayya na Iskandari ya ce bai sani, laysa min ilmin tasawuf, ai ba cikin ilimin tasawuf. Wa haka za yuqalu, to haka za faɗa fi sa'iril ulumi, cikin sauran ilimi. Wala mai dari haza, bai san wannan ba, a jahulun, wannan jahilci ne. Inna hazil mutasaratu mu'ulifat, wannan muhtasar wanda aka yi talifin su, wa mabtida biya mubtadi'un, da wanda aka fara mubtadi'in li jami'a, ga wanda suka tara, kullun madulu, da abu nema ne, walakin naha, sai dai ta'inul mubtadi na ala ta'limin lima siwaha, ana koya maka mafara ne kafin ka shiga gaba kuma. To daga nan za mu tsaya ƙala fi alfiyati sanadi. To za mu ci gaba da masailin, Allah taimake mu. Amma gaskiya an ruɗi mutane ba ɗan kaɗan ba, ruɗi na isa matuƙa, ruɗi na isa matuƙa, eh, ruɗi na isa matuƙa, ruɗi na isa matuƙa, an ruɗi mutane. Eh, a yanzu malaman da suke kiran kansu malamai, ta ai Allah yawa, in aka tambaya nawa ne yawan wanda ba shehi ba nan garin, ai na jin sun kai 1000 shehanan a garin nan. To shehinmu Allah ya saka masa da alkhairi, sun yi zama yana a lokacin yana Zariya ne, ya ce malaminsu tsohon malami ne, mutafanninun garaniku mu'ammiqun mubassirun adibun. Ya zo da shi malamin suka je Zaria, sai ta shi malamin sai ya tashi, sai ya zo ya ce da Allah yana son a bashi a faɗa mara tsohon malami guda ɗaya za su yi magana na ilimi na hankali. Tsohon malami. Sai malam sheinam ce, sai aka je aka gaya masa ai akwai wani malami a waje kaza, bai faɗa mana ina ba ne, amma a Zariya ne. Sai shi malamin shehi sai ya je wajensa, da su yi muzakara na karatu. Sai ce kana ganin A nan garin Zaria za a samu malamai nawa? Ya tambayi shehin, sai ya ce ai za a samu malamai kaman guda bakwai. Daga nan malamin shehi namu bai sake magana da shi ba. Sai ya gama maganansa, da ya dawo gida ya ce, na ce ku kai ne wajen malami za mu yi magana ta Allah akan ilimi, kun kai ne wajen wani mahaukaci. Na tambaye shi za a samu malamai kaman guda nawa a Zaria? Sai ce za a samu bakwai. A duniya ma za a samu bakwai ne? A duniya ma za a samu malamai bakwai ba a Zaria ba? Kaji? Eh, sai ya ce sai Allah ya gaskata shi. Gaskatawan sai rikicin karatu a gidan rediyo ya faru.
Na'am.
Daga Zariyan aka ce haramun ne, wasu suka ce a bidiya ne, wasu suka ce a makaruhi ne, aka yi ta bala'i. Sai da aka tsaida karatun gidan rediyo na wata 6. Sai Jafaru sarkin Zaria shine sai ya sa aka zo aka sami aka dan an yi mitin ɗin da shi ne a zamanin colonium ne, zamanin Turawa. Sai aka ce waye zai iya warware wannan rikicin? Sai aka ce ai sai dai Halifa Sunusi sarkin Kano shine wanda yake baƙin malamai, wanda za a kai shi zai ba a bashi matsalan a hannun shi. Sarkin Zaria Jafaru shi rubuta wasiƙan zuwa Halifa Sunusi. Halifa Sunusi ya riƙe takardan, sai ga Shehu Ibrahim ya zo.
Yes. Mm.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana zuwa sai aka wajjahamar da wannan matsalan. Shine ce to alhamdulillah, yayi godiya ga Allah, ya salati wa manzo Allah, ya ce kun same ni a cikin tafiya ba kayan aiki, amma karanta alƙur'ani a gidan rediyo ya kawo dalilai, ya ce wannan ai karanta shi gyara karatun alƙur'anin yana gyarawa wasu karatunsu a wani guri. Saboda haka lokacin karatun alƙur'anin a lokacin ake shigar da wasan, lokacin wasa daban, lokacin karatun ƙur'ani daban. Saboda haka karatun alƙur'ani shine kaza kaza kaza, ya kawo dalilai wanda wannan dalilin wata 6 aka yi aka tsayar da karatun alƙur'ani a Kaduna. A dalilin sai shi ya ce to ka gani magana ta gaskata. Shi da ya ce Zariyan ba malamai bakwai din ne, amma ga shi nan malamin duniya ɗaya ne ya zo warware, kuma abin ya tabbata. Saboda haka in ya zama mandubi ba, ce in bai zama wajibi ba to mafi karanci ya zama mandubi, amma ba maganan kaza kaza ba. Irin wayannan to kaga yanda ilimin yake tafiya kenan. Amma a yanzu ka zo ka ɗauki mutum, kai ka sa shi a gaba ka tambaye shi menene masail, kai rikicin hailan mata ma na rikitar da su. Rikicin hailan mata za ka samu malami wallahi sai a kwance rawaninsa, bai bambance Istibra'i, istihaba da jinin haila da siffofinsu yadda suke ba. Wallahi wani aka tare shi a shago ko a cikin masallaci a kan mimbari, wallahi sai dai sauka. Kuma gashi nan yana tare da mata ba mata ba mata, amma bai sani. Allah ya kiyaye. Allah ya ara mana, ya ba mu aro. Wannan suna, wannan sifa na shi, Allah ya ara mana, ya ba mu aro. Kuma mu tsaya akan abin da zai amfanar. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdari lazim salatan tamla wala zala wal abada zamana wa makana madrubatan fi kulli adadi ya adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Akarmuka Allah.
Saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Ya himma.
Ya himma.
Alhamdulillah.
Ya haƙuri.